Duka madalla abinda ka tsara ba wani mai kawarwa. Kai wasu ‘'ya'yaye su tashi gaban baba har ma da uwa. Kai wasu marayu ka miƙa wilayar su kowa da kowa.
Tabbas dai, kula da marayu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a ɓangaren addinin Musulunci. Hakan ya sa wata ƙungiya mai suna Duniya Makaranta, ƙungiyar da wasu daga cikin jajirtattun mata suka ƙirƙira domin taimakawa marayu musamman da marasa ƙarfi. A ranar Laraban nan da ta gabata, wanda ita ce 20 na watan uku shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Ramadana, ƙungiyar nan na Duniya Makaranta, ƙungiyar da jajirtattun mata suka ƙirƙira, sun garzaya ɗaya daga cikin gidajen marayu a unguwar Nasarawa a garin Kaduna, inda suka ci abinci da waɗannan marayu. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya inda aka gudanar da wannan taro domin cin abinci da marayu. A tashin farko, ɗaya daga cikin malamai da ke kula da waɗannan marayu na wannan gidan marayu ya gudanar da addu'o'i.
Allah ya cika musu burinsu darajar wannan wata mai alfarma, yadda suka zo su faranta muku ranku, Allah ya faranta musu ransu, Allah ya ƙara.
To daga bisani aka sha ruwa da waɗannan marayu tare da waɗannan shugabanni na wannan ƙungiya na Duniya Makaranta.
Mai duka madalla abinda ka tsara ba wani mai kawarwa. Kai wasu ‘'ya'yaye su tashi gaban baba har ma da uwa. Kai wasu marayu ka miƙa wilayar su kowa da kowa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.
Bayan an kammala shan ruwa a tsakanin ɓangaren na Duniya Makaranta da kuma ɓangaren waɗannan marayu, daga bisani mun keɓe wasu daga cikin waɗannan marayu inda muka ji ta bakin su musamman game da wannan ziyara da wannan ƙungiya suka kawo.
Sa'id Idris, an kawo mana waina, komai da komai mun gani. Allah mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ibrahim Ibrahim. Wannan waina da nama da alale.
Da me kuma?
Da fruit salad.
An kawo mana waina, an kawo mana zoɓo da alale da abinci dai mai daɗi. Mun gode kuma Allah ya saka da
To daga bisani mun sake keɓe wasu daga cikin membobi na wannan ƙungiya na Duniya Makaranta inda muka ji ta bakin su musamman game da wannan ziyara da suka kawo ɗaya daga cikin gidajen marayu a jihar Kaduna.
Sunana Aisha Adam. To wannan dai farko dai zan iya cewa idea ne na shugaba ga wannan ƙungiya tamu na Duniya Makaranta, wato Hajiya Hauwa. Wanda tun da na santa da kirkirar irin wa'innan abubuwan domin tausayi da jin kai ga marayu. So kullum a Ramadana muka takan kasance ta tara mu a irin haka, duk dai idea dai nata ne.
Ummul Khairi Lawal. To gaskiya wannan ƙungiya ta taka rawar gani sosai a wurin tallafa ma marayu da waɗanda suka irin masu less privilege, yawwa. So tana da ƙoƙari wurin wannan taimako gaskiya.
Hajiya Fatima ana ce ma Hajiya jarabawa ce, kowa da irin yadda Allah yake so ya gan shi, dan su ma kansu ba so su tsinci kansu a haka ba. Kuma aka taimake su za su ji daɗi, su ga su ma mutane ne sosai, suna jin daɗi a cikin mutane. Dan yau da muka zo mun ɗauke su kamar yara, mun ci abinci da su, ga yadda suke jin daɗi, suna ganin mu kamar iyayensu.
Ita ma mai gayya mai aiki, shugabar wannan gida na marayu, ba a barta a baya ba, ta nuna farin cikinta musamman game da wannan ziyara da aka kawo.
Sunana Firdaus Yusuf Muhammad. Duk wata Ramadan tana zuwa nan gidan mu sha ruwa da ita, wato Anti Hauwa wanda aka fi sani da matar malam. Kuma muna jin daɗi, yaran nan suna jin daɗi, ana kawo musu abin da suke ci cikin annashuwa da kuma walwala. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin ita shugabar wannan ƙungiya na Duniya Makaranta, wanda a bisa jagorancinta ne aka kawo wannan ziyara tare da shan ruwa tare da waɗannan marayu.
Dalilin da ya sa muka zo gidan marayun nan, na zo ne a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyata, ƙungiyar Duniya Makaranta Women and Child Support Initiative. Su ne suka shirya wa marayu waɗanda ba su da iyaye buɗe baki. Muka zo muka yi buɗe baki tare da su saboda su ji daɗi, su ma su san cewa Su ji kamar suna da gata a cikin zuciyarsu, mu ji yadda su daɗi, saboda mu ma ba mu san ramar da Allah zai ba mu sakamakon wannan ciyarwar da muka yi ma marayu a cikin wannan wata mai albarka ba. To ina kira ga masu hannu da shuni da kuma shugabanni da su dinga tunawa da marayu. Akwai irin wa'innan gidajen na marayu a zagaye da a kowane jihohi wa'inda suke buƙatar taimako na abinci da sauransu, da lafiya da kuɗin makarantansu da sauransu. Saboda wannan gidan ma yana ɗaya daga cikin wa'inda suke buƙatar wannan taimakon. Ina kira ga masu hannu da shuni da dan Allah dan Annabi a dinga yi ana waiwayan marayu, because marayu su ma 'ya'ya ne.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyi, da fatan su ma za su yi koyi da wannan ƙungiya na Duniya Makaranta na ganin an taimaki marayu a duk inda suke. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Mai duka madalla abin da ka tsara ba wani mai kawarwa. Kai wasu ‘ya'yaye su tashi gaban baba har ma da uwa. Kai wasu marayu ka miƙa wilayar su kowa da kowa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah